Mai girman daraja da isar annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanibi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Allah buwayi ka bai hikima mai yawa, dan na yi niyyar waƙi mafi son uwa. Shi ne Muhammadu Rasulallah mai yawa, komai nake so ka ban dan isar annabi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Allah buwayi ka bai hikima mai yawa, dan na yi niyyar waƙi mafi son uwa. Shi ne Muhammadu Rasulallah mai yawa, komai nake so ka ban dan isar annabi. Tsira aminci ilahu ga sayyidul bashar, sayyidul wujudi min nurihi nuril qamar, alihi sahab min yawmi ila yawmil hashar. Allah ka sa auliya masu bin annabi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Sannan kasiri cikakke Shehu Ahmadu, Tijjani jika gurin Saidi Hamidu, Barhama ƙauna gwani kake kuma farradun, har ma da Shehu Yahuza uban Arabi. Assalamu alaika ya angon Hafsatu, mai girma da isa da hamijin Aishatu, kai ne matsiran halitta na Khadijatu, baban Fatima ni kai na riƙe zan tafi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Ai babu wanda ya kai annabi daraja, ko mursalai ma cikinsu ya zam saraja, matsayi da girmansa babu musu waleja, ulil azami duka suna bayan annabi. Kai ne ilahu ya turo muna kafatan, sannan ya baka sirrin da ka zamto rahmatan, domin a samu sado da shiga ni'imatan, za a samu daɗi in an hau godabe.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Kai ne ilahu ya turo muna kafatan, sannan ya baka sirrin da ka zamto rahmatan, domin a samu sado da shiga ni'imatan, za a samu daɗi in an hau godabe. Kai ne rahama Allah duka baki ɗaya, Allah ne ya ce mu bi ka gabaki ɗaya, kowa ya ƙyale annabi zai shiga hawiya, sannan da narkon azaba ku zubi zubi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Eh, mu dai muna son ka annabi kuma ka sani, zuciya da ruhi ka ja ta sani tutuni, koyi da kai ne gare mu ya zama magani, hidimar yabo na riƙe hajiya annabi.
Daidaita mu shugaba, daidaita mu, daidaita mu shugaban, daidaita mu, daidaita mu shugaba, daidaita mu, daidaita mu shugaban kyawawa annabi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar Ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Sai farko na sako ka sarkin kyauta, ba ni sani kalin ka fahimta ta, in yabi wanda shi kaɗai ka suturta, mai zance da rabbana kyawawa annabi. Ƙara dubun salati ka maimaita a bisa shugabanmu sarkin kyauta, wanda ya ban sane haƙiƙar bauta, wanda a sansane ake shanawa annabi.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Mai Tijani mai kuwar sin karni, mai barhama kaulayi mai sani, ya na Kabiru samuwar Jilani annabi sasse ta mu kar mu zauwa cewa. Taka lafiya uban makusanta, kai ne arzikin dukan ma'azurta, wanda ya so ka babu shi babu wuta, annabi sasse ta mu kar mu zau konewa.
Mai girman daraja da isa annabi, ƙaunar ka ce na riƙe kuma kai zanabi.
Lafiya lafiya barka dai, almukutar shugaba kai ne dai, ko a azal ko a Badar kai ne dai, mai zance da rabbana kyawawa annabi. Eh, ya daidan da kai kadai ne daidai, tun ba samuwa barai ai daidai, ka daidaita kan mukaman daidai, annabi daidaita mu kar mu zauwa cewa annabi.
Mai girman daraja da isa annabi,
Sallallahu alaihi wasallam. Amma alhamdulillah, mun saurari wannan baitoci na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin ɗan zakir Malam Nasir kenan, mai yaban Sayyidina Rasulullah, tare da uwansa Zakiru Hadimi na ma'aiki Zakiru Sanusi, wanda yake garin Tawa, Zawai Shehu dan ƙasa Tsimitau. Ai saurari lafiya.